Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. 9 days to go, election 2020 daga Ghana. Akwai leading candidates, sannan kuma akwai wasu candidates da yake suna make move, kuma presence su cikin wannan election ya bari abin na look very interesting. Akwai wata baiwar Allah da ya kiranta Nana Konadu Agyeman Rawlings, matan former President Rawlings, wanda yake ya mutu, ina ce a couple of weeks ago, bai kai 2 weeks in kirki ba. Tana cikin racing nan. Sa'an nan kuma akwai John Dramani Mahama da Nana Akufo-Addo, leading candidate. Wa'anga bayin Allah, cikin su biyun, Nana Addo da John Mahama, cikin su ɗaya ne leading candidate nan. Amma ita wannan baiwar Allah, Nana Konadu Agyeman Rawlings, tana da say cikin wannan election nan, kuma abin yana look more interesting. Ku gyara zaman ku Kibla FM, kira kuma brothers and sisters su gaya musu muna live on Kibla FM. Another episode na shiri mai suna Political Review. Za mu highlight wasu abubuwa kaɗan, sannan election 2020, mun shiga cikin details nan da kyau. Akwai wasu details da yake an muka faffasa muka shiga cikin, ya paint muna wani picture. Wannan picture nan, mu ya mu ga inda wannan election ga za shi, mu ya mu gan shi inda za shi da yanda kuma za a land election nan. Kamar yadda muka gama cikin United States, muka zo muku da coverage, muka duduba cikin wasu details. Akwai differences kaɗan between elections na ƙasar USA da kuma Ghana. A ku gyara zaman ku a wannan lokacin ga kuma ku kira brothers and sisters ga muna live on Kibla. Awesome, awesome. Wanda kuke sauraron mu again, ina muku barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Kan wannan website akwai shirye-shirye mu mutum kamin shirinmu na jiya, na shekarun jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce. Kuka hau kan wannan site za ku sami shirye-shiryen da akwai. Kuma YouTube channel na Kibla FM, inda yake kuma muna push transmission. Ku subscribe wannan YouTube channel nan. In kuka subscribe, ku danna kuma notification. Akwai notification na wurin nan. In kuka danna notification, ya ba ku wato alert kowane lokaci muka soma shirinmu live, muka push wannan live transmission da. Election 2020 daga Ghana, sauran 9 days a je a yi wannan zaben nan. On the 7th of December 2020 za a yi wannan election nan. Kuma wannan zaben da za a yi, Africa akwai hankulan mutane kan zaben da za a yi daga Ghana. Duniya akwai hankalin mutane kan wannan zaben for various reasons. Kowa da abin da yasa yake kulawa da zaben da ake daga Ghana wanda za a zo a yi. Na farko, akwai wanda suke duban zaben nan ta ɓangaren zaman lafiya suke nema, domin Ghana, ana use Ghana as an example ya zo zaman lafiya, you know, democratic process cikin Africa, most especially West Africa. Ghana ne example da ake use. Sa'an nan kuma internationally kuma Africa kuma suna prize Ghana, you know, ana use Ghana for, you know, pride. Kaman we also know how to play democratically. Ana use Ghana ta wannan aspect da. Abubuwan ga duka ba so a bata shi, ba so a damage wannan sunan kirki da Ghana ke da shi ya zo wurin wato presidential election ko politics in general, wanda yake yi ana election, a kare election nan ba ka samu wani large scale violence. Ghana na da wannan recording da wama muna fata election 2020 ga a yi shi with the same energy and wato muna expect kuma abin ya play the same way, a samu peace. Amma akwai wani outcome da yake mutane ana tsoro ya yi come true ko dai a'a, tunanin wasu ne. Shine wanda za su sa takarar na, akwai candidates da dama, amma akwai biyu cikinsu, John Dramani Mahama, tsohon shugaban kasa, da kuma incumbent president Nana Akufo Addo. Su biyun ga cikinsu daya zai zamo presidentin da inda ka fahimci yanda sha'anin siyasan Ghana yake. Yana nan ne kamar wasu wurare, mu zo a wato Nigeria, kamar PDP da APC da aka sa wannan takarar. Kowa ya san kamar tsakanin Atiku Abubakar ko President Buhari, cikinsu dai zama shugaban kasan nan. To an gama kuma President Buhari ya ci presidency na, bai ba muta wasu mamaki ba, don sun san tsakanin su biyun nan ne. Sauran candidate nan suna cikin for various reasons. Akwai candidate da yake yana run ne, ya san an bai ci, amma yana hope kaman an calling shi into an alliance. In aka kira shi ya zo a yi alliance, bayan an gama zaben sai a bashi position. Wani candidate saboda wannan kawai shi yake run for president, ba wasu na run wa domin sun san za su ci ba ne. Akwai wani kuma na nan yana run ne for president ya set tone, ya gyara wato kujeran nan for future contest. Maybe ya san kaman wannan lokacin ga bai ci, amma down the road yana da wani tunani kamar ya yi ci zuwa gaba, amma ya kamata ya introduce kanshi ya ba wato mutanen kasan. To wannan candidate nan sai ka gan shi ya zo ya saya takara, amma ya san bai ci. Duka akwai hanyoyi da dama da dalilai da dama da mutum kake saya takara, akwai su kadan na yi magana kansu nan, ko da yake ba mu shiga detail ba, amma wanda kuke sauraron mu on Kibla FM da daman ku kun gan kamar abin yana make sense. To akwai wata bauyan Allah wanda ya kiranta Nana Konadu Agyeman Rawlings, matan tsohon shugaban kasa na Ghana wanda yake former President Rawlings da ya rasu ko ya mutu, ina ce a couple of weeks ago, kusan sati 2 ke ga. Tana cikin wanda za su saya takaran. Bai zama kuma na farko da ta saya takara. 2016 ta saya takara ita wannan bauyan Allah na partinta da ake kira NDP, National Democratic Party. Ta sa takara. Da ta sa takaran kuma ba ta ci ba. As a matter of fact, ba ta kusa ma ta ci ba. Domin muka duba abin da ta samu wannan lokacin nan, figures da Kibla FM muka come across shine, according to the Electoral Commission of Ghana, wata samu 16,935 vote, 16,935 vote, which is 0.16% of the total vote. Kenan 0.16%. In ka ajiye ta kuma by position, Nana Akufo-Addo shi ya ci first, runner up John Dramani Mahama, Paa Kwesi Nduom, ga Greenstreet, ga Edward Mahama, sannan ga Nana Konadu Agyeman Rawlings. Ba ta kusa ba, 16,935, making up total vote 0.16%. 0.16% abinda ta samu kenan. In comparison, muka duba Nana Addo da kuma John Mahama sun samu, Nana Addo ya samu 5,755,758, ya land at 53.72%. John Dramani Mahama na National Democratic Congress ya samu 4,771,188, ya land shi at 44.53%. Sauran nan duka ba wanda ya samu 1%. Sauran nan duka, kamar yadda na gaya muku, Nana Konadu Agyeman Rawlings ta samu 0.16%. Kuma a total vote da ta samu 16,935. Da wannan figure ga na tafi da mu wurin nan 2016 nan, mu duba wannan figure nan. Sa'an nan kuma mu zo mu duba current happenings with 9 days to go. Pressure ya yi ma matan ga yawa, kamar ta janye candidates, wato candidates ta, ya so ta support John Mahama na NDC. Pressure ya mata yawa. About 3 days ago, an samu wani media report da aka circulate wanda ke nuna cewa kaman ita ta ce wai ba ta run for president, ta withdraw for the election 2020. Da aka yi wannan maganan, kungiyar siyasanta na NDP sun fito sun reject wannan statement nan, sun ce wai karya ne, ba ta da wannan niyya ta run for election 2020 as the presidential candidate for NDP. Wanda ya magana da muryan shi kuma yana siyasa, national secretary na wannan kungiyanta NDP, sunan shi Muhammad. Muhammad ya yi magana ya ce wai ba gaskiya ba ne, wai ba gaskiya ba ne abin da ke cikin, tana da niyya ta run, kuma ta run kuma su win election nan. To wannan magana ya bar mutane na tambayin su wake pressure ta, domin Mohammed Frimpong, national secretary na wato NDP, ya dismiss wannan, ya ce wai false report ne. To according to maganan da Kibla FM sources ke bamu, yana nuna cewa kaman internally akwai shawara da ake yi da ita kaman ta withdraw, in ta withdraw to support wato former President John Dramani Mahama. To nan ga tambayan yake, shin me suka gani? Me yasa ake wannan lobbying a yi ƙoƙari ta withdraw domin su come together with a united front, su je su contest election 2020, su defeat incumbent President Nana Akufo-Addo? Me yasa? Wasu she su ce kamar inda ta samu 0.16% of the total vote in the election 2016, then me yasa ya kamata a kula da ita a ce wai ana ba ta haƙuri ta withdraw? Domin in the year 2016 ta samu 16,935,000 vote, 16,935 aka ta samu, 16,935. To wasu sai suka suna cewa kaman wannan bai kai ma ta affect Mahama ba, sai sa kari a bata lokaci, wai ana so a convincing ta kaman ta withdraw from wannan election ga ya ce ta support John Dramani Mahama. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Amma wannan mutanen nan, they could be wrong, they could be wrong. Domin muka duba Nana Akufo-Addo da ya ci election 2016, ya samu a total of 5,755,758,000. Abin da ya samu kenan. She John Dramani Mahama ya samu 4,771,188. Difference da ke tsakaninsu yana da yawa, yana da yawa. We talking 900 84,570. Shi yasa wasu na hanka ba wai wannan 16,000 votes, 16,935 da Nana Konadu Agyeman Rawlings ta samu, wai bai make any difference in dai ma ya sunan shi, shi Nana Akufo-Addo ya defeat John Mahama by close to almost 1 million votes ya defeat shi da shi. Wai shi yasa wanda take da shin ga bai make any difference. To be exact, Ya defeating shi with 984,570. Suka ce wai kasu waste time su kan Nana Konadu Agyeman Rawlings inda tana son ta proceed ta contest election nan, wai su focus kan wato voters na su manta da ita. Don nan akwai magana kuma subsequent episode da za mu zo muku da shi, mun shiga details, mu duduba wasu abubuwan da yake ya gwada a karara yanda shani yake. Wannan election 2020 nan ya yi very very close, very close, kuma ya yi so close da 16,935 ga an zo ana neman shi, wanda suka ce wai a ignore nan. Wannan is enough in election ya yi so close. Ghana ana run popular system ne. In ka ci 50% plus 1, ka avoid runoff, ba zuwa second round. Shi dukansu suke son su yi, domin aka shiga second round nan kuma akwai wani abun da ke yana yawan faruwa. To amma wannan Nana Konadu Agyeman Rawlings, shin daidai ne a pressure ta kamar ta withdraw? Kuma wasu suka ce wani ba ta withdraw ba, ya affect John Dramani Mahama. Wasu kuma suka ce wai ya affect Nana Akufo-Addo. Wasu suka ce wai bai affect cikin su bin duka, ba wanda zai samu wani problem in ta run ko ba ta withdraw ba. Amma bai yiwuwa haka na a ce kaman in ba ta withdraw ba bai benefit wani. Amma ka duba based on 2016 election da aka yi daga Ghana, waɗanda kuke sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar, 16,935 da ta samu ga, in ba ta saya wannan takarar ba, most likely wannan voting ya te to other candidates, ya je to other candidates. Shi yasa most likely in wasu ma sun sit out, 97% sun vote for other candidates. Shi yasa ya benefit candidate in one way or the other. Amma inda ta saya, ya affect su kuma su ma sun lose wannan, ta keep wannan mutane na koko ta kara, koko ta kara. Ke za sayawanta da rashin sayawanta akwai difference, akwai difference cikin ƙwarai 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 ƙwarai. Inda aka ce maka ka samu 50% plus 1 ka ci election, system Ghana na ba ka dismiss wannan abin da ta samu nan. Ya happen dai ne kamar wannan shekaran nan Nana Akufo-Addo ya ci enough, gap da ke tsakanin shi da John Dramani Mahama yana da yawa, da ya defeating shi close to a million votes, yana da yawa. Amma mu doke shi kaman inda ya zo da shi much closer, shi Mahama nan, shi ya zo yana bukatan kaman maybe mu doke shi kaman 10,000 votes ya win, ya samu wannan 50% plus 1 nan. Then wa zai ce kaman 16,935 da Nana Konadu ta samu na bai make difference? Nan kun ga make difference. Mahama ya sani, Nana Akufo-Addo ya sani. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wa abin zai affect the most in Nana Konadu Agyeman Rawlings ta je ta continue ta saya election 2020? Kowane da nashi yanda zai duba abin nan, amma mu ba mu magana dai kawai haka nan game da irin wanga critical wato analysis na election 2020 ko politics in general, in particular kuma wannan election 2020 da ke daga Ghana. Bottom line, in ta sit out election na, most of voters ta, binciken Kibla ya nuna ya je to John Dramani Mahama. Most of voters da za su vote, suka niyya sun vote ma Nana Konadu Agyeman Rawlings, in ta withdraw, John Mahama ya doki 90% wannan voting nan. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Sa'an nan kuma in ta insist ta saya wannan election 2020, wa zai kuma affect the most tsakanin Nana Akufo-Addo da kuma John Dramani Mahama? Wa zai affect the most? Ya affect John Dramani Mahama the most.
The most shi dai affect shi the most. To me in da ta samu wasu vote ta ƙara kan natan ga akwai tun da suka kafa wannan party na NDP na, mutanen da ke cikin leadership su duka, manyan-manyan su da suke riƙe da the most senior positions da kuma members su da daman sun fito cikin NDC ne suka zo wurin nan fa. Suka zo wurin nan, ko da yake two different parties ne, amma suna share wasu ideologies. Sun samu disagreement ne, ita ta split ta kafa nata ƙungiya na NDP. Amma ideology wise suna share similar ideology more closely ya fi yanda su da NPP suke. Shi yasa in ta fita kan field nan ba ta sai election da definitely John Mahama ya gain. In ta stay wurin kuma shine John Mahama bai samun wannan vote ta nan. Amma akwai kuma wani possibility kamar ta kara kuma figures nan 16,935 da ta samu 2016 nan. To yanzu election 2020 in ta proceed ta saya, ta samu abin da zai fi wannan 16,935 nan. Wannan Kibla FM kun ji shi, analysis ne, binciken wato materials da daman da muka yi ya nuna kaman wani abin almost guarantee ne. Kuma in subsequent presentation kun gan figures da dalilai da dama. Amma how much za ta karɓi annun shi John Mahama? How much za ta ƙwace mutane from NDC su sympathize da ita cikin wannan difficult situation na rashin da Ghana suka yi da Africa, NDC da ita kuma da kanta na former President John Rawlings da yake ya mutu? How much sympathy votes that ta capture? Wasu suna yawan cewa kamar wai sympathy votes bai count, bai matter. Wannan mutanen nan ina ce su bincike tarihi da kyau, su bincike tarihi da kyau. Abin da yasa na ce su bincike tarihi da kyau shine in muka duba wato tarihin Ghana, in ka je ma all the way back to independence era, first Prime Minister Dr. Nkrumah, shi wannan nan yana cikin sympathy ya kawo shi to the forefront cikin shanin siyasan Ghana. Sympathy kama shi aka kulle shi, aka tausaya mishi, ya aka ya saya takarar, ya win kuma landslide, yana cikin sarka wurin nan. Sympathy vote na ke nau to independence mu yana work, yana fito wani lokaci political wato persecution ne ya win maka sympathy vote. Wani lokaci kuma yana nan kuma wato a shani wani mutuwa ya win maka sympathy vote. In muka bar ta zamanin Kwame Nkrumah kuma muka zo wato 2012 election. Kafin 2012 election dan akwai wa'anda yake akwai wani president da ake shi John Mills. John Mills nan shi ke kan mulki na lokacin nan. Ya yi ciwo ya mutu cikin office. Da ya yi ciwo ya mutu cikin ofisin, shi John Dramani Mahama ya zo ya doki wannan kujeran, domin shi ne vice president. Da ya doki wannan kujeran, shi ya zamo president, acting president, ya complete wannan term na John Mills. Ya so aka kare, a je a saya election. The year 2012 da aka je election nan, an shiga wannan election nan da makokin wa? Da makokin John Mills, John R. Mills. An shiga wannan election nan da makokin shi domin ya mutu. Wannan lokacin da ya mutu nan, shi John Dramani Mahama shi da kanshi ya benefit from sympathy votes. Duk wanda ka je ka duba, ka study wannan election nan da kyau, ka gane wannan maganan nan. Domin shi ne vice president at that time. President ya mutu, Da president ya mutu, Ghanaians, mutanen Ghana, suka shiga cikin wani mood, moodin tausaya ma eventin nan. Kuma da aka shiga cikin wannan moodin tausaya ma eventin, wanda ke lead charge makoki kai kawowa game da shanin bison John Mills da sauransu shine John Dramani Mahama. Ya nuna ɓacin rai, yana tafiya da wato sunglasses, bakaken spectacles wanda yake sa riga baki, yana nuna ɓacin rai. An tausaya mishi. Mutane da dama kuma suka creditin shi kaman ya show leadership, kuma ya show kuma damuwan shi game da abin da yake ya samu wato shi President Atta Mills wannan lokacin. John Mahama ya benefit from sympathy votes. Wannan tausayi, sympathy da aka have eventin da ya samu Atta Mills nan, ya mai da John Mahama presidentin nan. Wannan sympathy nan gudagunan ya play ya kara ma ita matan former president na kuma vote. Definitely ya play ya kara mata vote. Does it mean kaman shi Mahama ya cause shi election? Not necessarily. Ya depend how deep za ta shiga cikin wannan sympathy arena nan ta kwashe vote, how much za ta kwashe. In dai ta shiga ta penetrate deep, then ya cause shi problem. Ya yi ƙoƙari ya close gap or close to 1 million votes da ya shigo tsakanin shi da Nana Akufo-Addo in the election 20 wato 16 na, amma bai mishi enough ya capture presidency na. Inda Nana Konadu Agyeman Rawlings ta samu wannan sympathy vote with a big chunk of it, ta ƙwace big chunk, then John Dramani Mahama yana da problem. Kuma wannan election ga, in wani problem na nan direct zaka ka auna da zai hunting shi, to shine wato wanga bauyan Allah da ya kiranta Nana Konadu Agyeman Rawlings, shine wannan matan nan. In dai ka fahimce siyasan da kyau, ba wa ka fahimce siyasa on the street ba, a'a, kamar yadda muke yin cikin ƙasar mu United States of America da data muke base, kamar yadda muka zo muku da analysis da binciken election 2020 cikin ƙasar mu USA between Donald Trump da kuma Joe Biden. Na gaya muku mun bincike thousands of documents. Haka muke magana. John Dramani Mahama da Nana Akufo-Addo, tsakaninsu ɗaya ke da clear chance ya zama president. Amma Nana Konadu Agyeman Rawlings ta play huge role. Wasu sai su rubuto, kamar yanzu hakan ga wani ya rubuta ya ce wayin Wakibla FM, su sunan shi Sadiq Wakibla FM, shi bai samani kaman Nana Konadu Agyeman Rawlings ta ci enough vote ta stop Mahama from winning the presidency a wannan shekaran gaba. No, bai samani ba. A danwa, opinion ka respected, amma kan me kai kasa kake wannan maganan ga? Na gaya maka akwai tarihin shanin sympathy voting. No wani shekara na aka ce maka sympathy vote bai matter. Abin da yasa bai matter na domin wani national event bai faru ba, wani abin da yake ya yi pull mutane together nationally bai faru ba. Amma kowane shekaran da abin nan ya faru duka, ana bincike a wato politically yadda abin zai impact. Ana wannan binciken nan. Kamar da na tafi da ku back during Independence Day daga Ghana, akwai wani prime minister da ya saya, farkon prime minister Ghana mai suna wato Kwame Nkrumah kenan. Da ya saya wannan ya zo saya kafin ya ci prime minister nan, da yawa ba su san shi ba, da yawa ba su san shi ba. Amma sai yan British suka kama shi suka kulle shi. Da ya suka kulle shi, ya connect da mutane, tausayin mutane shigo cikin, suka connect da shi, yana cikin sarka ya ci presidency.
Tun sarka yake ya ci presidency. Irin wannan situation duka yana shine major abin da ke kawo mutane together ke nau. Abin da yake in ya faru ko wana da tausayawa cikin sha'anin na shine national wato issue ko national effect da muke faɗi wannan irin shi kenan. Ba wani abin da ya faru wato wani saɓani kai da wani kawai sai ka kara kana ce sympathy vote, ba haka yake work ba. In muka je daga South Africa, akwai cikin wannan ƙasar, mu duba Nelson Mandela, lokacin da suka saura suka kama shi suke fitinan shi. Before a kama shi nan, akwai wanda suka yi more popular than him, akwai wanda suke gaban shi sun suna ya fi shi, ana son su ya fi shi. Amma da aka kama shi aka kulle shi, shi connect da mutane, tausayin mutane ya click, sympathy ya je so high. Yanzu sai suka zo suka saya bayan shi, ya fito ya zo ci presidency hands down. Amma lokacin nan duk wanda ka je ka bincike tarihin nan, akwai mutanen da yake leaders da yake suna gaban shi, amma su ba su samu wani situation da ya connecting su with the masses nationally ba. Amma she shi ya happen kaman ya samu wannan abin, shi sa tausayin shi connect wani kan shi kawai za shi vote. Shi da abin da ya faru daga Ghana nan during independence, da aka kulle shi Kwame Nkrumah, the same thing, ya samu wannan sympathy na. Amma ya happen in 2020 daga Ghana, mun gani in aka ja kai voting na. Amma akwai possibility, yes, akwai. How deep Nana Konadu Agyeman Rawlings that strike ta ci enough vote wanda yake kila Mahama ya kusa ci presidency na, amma ta capture enough from the masses na NDC ta hana shi cin wannan sarautar nan. Wannan kuma akwai wannan possibility, shi kuma ya determine yanda abin zai kasance. Ka duba abin nan, fact based ne. Ta John Dramani Mahama,
Kibla FM.
John Dramani Mahama da mutanen shi NDC wanda yake sun season cikin shanin siyasa, sun san abin da ya sa suke ƙoƙari su convincing ta ta zo back to the table, su zauna da ita, su come together su je su contest election nan. Akwai wannan abin nan. An ka duba kuma kan mapin Ghana nan, akwai wasu abubuwan nan da yake yana na all around da yake yana da very easy ka gane irin wanga magana da muke nan, so easy. Sha'anin mutuwan Rawlings kawai, tun mutuwan shi, ran da ya mutu har yau, akwai finger pointing cikin party nan da outside. Akwai wanda yake sun kama fada da matan ga kamar ba ta aiki based on protocol da ke yadda ya kamata ba. Akwai wanda yake sun ga bakin jininta, akwai wanda yake kuma mutuwan ya kawo ya sun sa sun tausaya ma matan ga. Akwai wannan mutanen, ni da nike maganan ga, akwai wato seven da muka yi da mutane da yawa suka nuna kaman mutuwan Rawlings nan ya sa suna tausaya ma Nana Konadu Agyeman Rawlings. Amma wannan mutane sai su ce maka kuma kaman ba su kin John Mahama, amma ba su kuma kin Nana Konadu Agyeman Rawlings. Su suna son NDC, kuma sun so wannan NDC na musamman saboda wa? Wo saboda John Rawlings. Wane ne John Rawlings nan kuma? Shine mijin Nana Konadu Agyeman Rawlings. In kuka duba wanga diagram, wato pointing, gashi da yadda ke clear. Wani abu ne da yake ya interconnect, ya interconnecting da yake affecting na in ba sun zauna sun come together ta agree ta join, su zo ta zauna su join, su team up with John Dramani Mahama ba, then election 2020, in Nana Konadu Agyeman Rawlings ta saya wannan election, wa'anda kuka samani kamar ta samu another 16,300 35 votes. No, 16,935 votes, 0.16%. Wannan mutane na ga mu kaman kun samu the shock of your lives. Kun samu the shock of your lives domin abin da ke yake muna gani cikin datan nan yana point kaman akwai dalili abin da yasa ake push to come together. Domin Nana Akufo-Addo, benefiting shi, the biggest benefiting da zai have cikin wannan election, inda Nana Konadu Agyeman Rawlings ta saya ba ta yadda ta janye ba, benefiting da shi Akufo-Addo zai samu shine me? Shine wanga mata ta rage mishi aiki. Benefiting shi kenan. Amma Nana Konadu Agyeman Rawlings ba ta ƙwace voters Nana Akufo-Addo. Gashi nan deep survey da Kibla FM muka yi, datasin da muka bincike kuma suna nan over 1,000 pages again. Muke bincike shi, muka shiga muke ciki. Nana Konadu Agyeman Rawlings ba ta capture voting Nana Akufo-Addo. To shi John Dramani Mahama, muka duba election da ya wuce nan, kamar da na ga muku, Nana Akufo-Addo ya defeating shi by 984,570 vote. Nana Akufo-Addo ya defeating shi da shi 984,570 vote. To shi yana da close to 1 million vote to close, ya close gap almost 1 million. Wanda ke need ya close wannan gap ga ya ci election, mai shi ya yi afford kuma Nana Konadu Agyeman Rawlings ta zo ta cire more sympathy votes cikin wannan figure ga? Bai yawa. Simple math, bai ya afford wannan. Inda abin ya plain shi aka nan aka samu wanda yake mutuwan Rawlings ga, inda mutuwan Rawlings ya faru, mu ce years back, kamar wani 3 years before election, dan wani abin nan ya calm down a little bit. Amma yanzu da muke maganan ga on Kibla FM, shi Rawlings ba bisa shi ba, ba bisa shi ba. Sannan ana cikin arrangement yadda za su yi su bisa shi. Ce sa batun Rawlings da yana nan fresh, ba bisa shi ba, mutuwar ya mutu. Amma sha'anin bison duka akwai gadama ciki inda ake paint wato mutane different colors, inda kuma suwa, inda kuma family shi daga Volta Region su kuma suna da wasu maganganun da yake suna fada, suna da abubuwan da yake suna expect. To amma yan cikin NDC wasu kuma suka ce ma Nana Konadu Agyeman Rawlings ta zo ta zauna kan table na, ya so me su saya wannan election together. In ba aka ba, in Nana Akufo-Addo ya ci, legacy mijinta nan ya cripple. Wasu za su preserve wannan legacy nan, su ne suke nan a wato party na mijinta wanda yake ya kafa, shine founder NDC. In wani zai kama mishi bayan shi, wai su ne. Akan haka suke convincing ta ta dawo ta zo ta zauna kan kujera, su yi aiki tare da ita da John Mahama su je su win election 2020. In ba haka ba, in ta bari Nana Akufo-Addo in ya using ta, in ya ci election ya kare, ba kan da za a yi su wannan kungiyarsu nan su zo su champion legacy na wato John Rawlings. Will be happen wa wai Jerry John Rawlings legacy shi nan, it's on the line. Suna gama Nana Konadu Agyeman Rawlings ita suka ce wai ta consider wannan abubuwan duka, ta janye wannan candidacy ta, ya so ta zo su yi wato wannan takaran together. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan website mu, ku yi amfani Da shirye-shiryenmu da kuma wato in mutum kana da wani magana ɗaya biyu da kake son ka fada, za ka doki nambobi mu ka kira yanzu nan, an baka dama ka zo ka faɗi wannan maganan nan. In ka zo kuma YouTube, ka subscribe YouTube channel na Kibla FM. In ka subscribe, ka danna notification, akwai notification nan, ka danna wurin nan. Sannan in ka danna wurin nan, ya baka alert kowane lokaci muka push transmission on Kibla FM. Duk wanda kake sauraron mu, WhatsApp line na Kibla FM yana na buɗe. Kira ɗaya ko biyu wanda zai fada wani magana, Mrs. Welcome. Ɗaya ko biyu mun kulle lines nan, ko mu karanta wani text message ɗaya ko biyu game da wannan episode da maganan da ke faruwa. Nana Konadu Agyeman Rawlings, in dai ta withdraw from election 2020, ya benefit John Dramani Mahama. Amma in ba ta withdraw ba, ta proceed ta saya, then ya ba Mahama negatives. Kuma party da ta kafan na NDP ya zama meaningless, domin wanda suke wannan party nan, in ta je ta join John Dramani Mahama yanzu, me za ta gaya musu? Shin za su shiga into an alliance ne? Abin da ya sa problem da ya shigo tsakaninsu ya sa suka zo suka kafa wannan kungiyansu na NDP nan, sun solve wannan issue nan. Wannan duka an bukace ta answer, kuma an ba ta ba da answer nan ba, wannan party NDP nan ya gama kenan. To ita kuma, according to wasu sources, suka ce wa ba ta son ta ba da wannan commitment nan because ba wani abu in writing da zai kawo wannan agreement, ba table mata wani abu ba. Nata dai ne wata na samun verbal wato request, manya a kira ta mata, amma wai wani abu in writing as to come to the table and negotiate, a gane abin da wai shi ne matsalan nan. Wai in aka samu wannan abin na in writing, suka agree to something, well then ita ta tafi kamar okay, ta supporting shi this time around. Amma na wannan kuma nan bai gwada kamar ta yi gudun, ta yi wurgi da party nan kenan. Wai bai gwada wannan, wai bai gwada kaman ta dismiss ko ta dissolve wannan party nan, wai bai gwada wannan. Ga wani kira kan line da mu doko shi. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum.
Alaikum salamu alaikum. Usman.
Oh boy, dan wa Usman daga Libya, a riƙe, a riƙe, ya so mu duba wani abu nan ganga a magance maka, ko ka dibiya ka sake kira. Eh, dan wannan ka dibiya ka sake kira mu jika da kyau. Eh, domin mun doki mun ji kuma shuru, muna rokan ka ka dibiya line nan ka sake kira, an baka dama ka zo ka yi magana. Eh, wayanda kuke sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Salam, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam wa rahmatullah. Usman ke kira daga Libya.
To, danwa daga Libya, Osman daga Libya, kana live on Cable FM a wannan episode da muka buɗe line na shiri mai suna Political Review. Me za ka kara muna?
Eh, okay. Kaga da kake da yanda magana ya tashi. NDP bai da tasiri da results da zai zo ma John Mahama. In the sense that kaga for the last pass, the almost 1 million voters da ya zo between the gap da ya zo between Nana Addo da John Mahama. Because it caused due to voter apathy. Kaga na ce voter apathy, that means absenteeism on the voting day.
Go ahead.
Cause kenan. If you in dai ka follow wannan issue sosai, almost the 1 million voting na is a voter apathy.
Da almost 1 million voting da wato Nana Akufo-Addo ya defeat John Mahama da shi kake magana ko?
Eh.
Okay, muna ji.
Gane. Kuma yanzu kuma in kuma ka duba kuma the promises da NDC, NPP suka yi, there's a failure. And so sun use wani strategy ne yanzu su bari more voters, more parties to be registered, so as zai zo a samu weaken ko kuwa a samu weaken, a raba kawunan mutane yadda za a yi NDC ba za ta samu wani much voting ba. Yanzu in dai ka duba to the yanda abubuwa ke tafiya dai, things are not going through.
Dan ga tambaya, ka wani magana da zu wayanda suke sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Dan wa kace kaman wannan voting ta nan bai affect Mahama. Ka gani wannan maganan kanga yana da a little bit contradictory, domin ka duba mutum da ya lose previous election nan by almost 1 million vote, bi ma'ana yana neman all the vote he can get kenan. Shi yasa all those 16,000 da ta samu lokacin nan and all the other voting nan, baka feel kamar yana need duka ya close gap nan?
Shi yasa na nuna maka kaman difference da ya zo tsakanin John Mahama da NPP, voter apathy ne.
A wannan nan bai danwa bai mara, domin an tun yana cikin system nan counted ya lose by that many votes. To yanzu inda mutum kana son ka make up for wannan big wato difference of almost 1 million na, kana so ka gwada kaman kowane kadan baka son bai make difference. Ni na gan kaman tun da kana da 1 million, almost 1 million deficit da ya kamata ka make up, kowane vote kadan kadan kana neman ka close gap da ka ba hagan shi haka nan ba?
Ka gane? Lokacin I was there during the election, during the campaign and everything.
Na'am.
Ko gane ba, before we to Nigeria on the election day.
Na'am.
Most of the NDC members sun complain kama there are some goodies da ya kamata su samu. Ko ba gane ba, executives nan sun mamaye abin, su ba samu wannan goodies ba. To shi suka nuna kama, okay, then if that is the case, the voting day they will not vote. That is the problem. The same thing happened to the World Bank of NDC, the Volta Region. Ko ba gane ba, that day I was in Kumasi, ina Kumasi wannan abu ke happen duka. Kuma among the executive kuma
Yasa kana so gwada kaman wannan over 1 million vote difference nan da shi John Mahama nan, ka duba wanda ba su vote ba, kana kama inda an zo da another 1 million vote, duka duka za su vote su ba Mahama ne. Dan waƙa duba maganar ganga da kyau.
Eh, kuma da kuma an je second round.
To she ya happen kamar wannan almost 1 million voters ne she suka vote suka ba Nana Akufo-Addo. To wannan mutane kana gwada kaman NDC, mutane NDC ne.
Baka ji abin da nake ba, they didn't vote. Absenteeism aka yi, sun withdraw.
Dan wa in dai ba su vote ba, me yasa ka count aka ba Nana Akufo-Addo?
The gap ne, gap na, excuse.
A dan wa ka sake kira, kuna sauraron mun Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on ku yi amfani da shirye-shirye mu. Wannan dan wanga ya maganar shi na ya a little bit confusing. Kuma ya ce wai wannan close to 1 million vote difference da ke tsakanin President Nana Akufo-Addo da kuma John Dramani Mahama during election, at the end of election 2016, wai wannan mutanen ba su vote ba. Na ga wanga abin ga maganan ga it's alien. Ya shock na, domin figures ne yana kan final result sheet da Electoral Commission suka saki. Gashi nan, wannan ka samu vote kaza, wannan kuma ka samu kaza. To gashi kuma ya zo na cewa wannan mutane ba su vote ba. I don't get it. Gashi nan kuma an count su kaman sun vote. Dan wannan ban gane ba, maybe akwai indiyan da yake so ya magana ma bai aje maganan nan ba. Maybe bai aje maganan ba. Domin yana gwada kaman an ba wato Nana Akufo-Addo a free 1 million votes kenan.
Kyautan vote 1 million, abinda dan wanke gwadawa kenan, which is impossible. Bai yiwuwa a ce wai an bashi kyautan 1 million vote, sai John Mahama kuma ya zauna ya yi shiru. Inda abin da ya faru kenan, a da an ji maganan nan. Amma bai yiwuwa dan wannan ka faɗi irin wannan maganan ga, domin figures nan ya shiga cikin official documenting da inda kaman yana cikin wasu estimate ne kawai. Amma wannan na gwada kaman figures in Electoral Commission kenan, yana gwada kan figures kenan. To wanga voting da ke tsakanin su nan yana da yawa, close to 1 million vote, yana da yawa ƙwarai ƙwarai. Shi yasa kuka duba a percentile nan bai yi too close ba, domin Nana Akufo-Addo ya samu 53.72%, John Mahama ya samu 44.53%. To ya kama bin bai close ba, defeating ya yi very resounding, 53.72% for Nana Akufo-Addo, 44.53%. Ya defeating shi over 9% difference, over 9%. Yasa dan wannan maganar da ya kira ya fada on Kibla FM ya yi very confusing, don difference da ke tsakanin su nan ya yi so clear, ya yi so clear. Shi yasa dan wannan ya duba sources da kyau, ya so ya fahimce wannan maganan. Kuma kamar da na ga muku, mun zo mu shiga da kyau kamar da muka zo muku da election 2020 tun ka samu United States of America, wanda yake mun base analysis based on data da kuma deep research, ba domin wannan NDC da NPP duka ba mu da say cikin affairs su, ba mu vote daga Ghana. Yasa muna da wannan independence mu ba da wannan wato analysis da based on data. Amma ko akwai dama kuma mutum kuma ka disagree ko ka gan abin nan kuma from another angle, from another angle. Wani ya rubuta, very good, ya vanish. Okay, good, back again. Wani ya rubuta ya ce sunan shi Alhaji Jamal Munir. Yo, she can't even pull 0.75%. Wai ba ta samu wannan 0.75%. To dan wangan na son tuna da kai. Kagan 0.75% da yana ya hana wani zama president fa. Don ka tuna Ghana popular vote ne, ka samu 50% plus 1 ka zama president. Sai sa wannan 0.75% da kake maganan shinga yana ya kai ya isa ya hana wani zama president. Aka ce maka 50% plus 1 vote, system Ghana ke nau. Shi ba kan da za ka yi kana run cikin wannan system wannan ka dismiss vote, ka ce kai baka bukatan 0.5% ko 0.16%. No, inda ka same shi in election ya close, wannan ya kai ya mai da kai president. Kar ka bari iri wannan zanuwan kanga tarihi ya zo tuna da iri wannan rubutun kanga. Kar ka bari history ya zo gwada kaman gashi nan ka zo ka rubuta wannan kuma different da zai zo kuma ya kai wannan area nan, either for John Mahama ko for Nana Akufo-Addo, cikin su ɗaya. Amma very very likely ya make difference in dai ta withdraw. In ta stand kuma ya make difference. Pros and cons. Maganar kenan, pros and cons. Mun doki one final caller, sannan mu kulle phone lines ɗin nan. Lokaci mu ya kai. A wannan shimfida ne domin 9 days to go election 2020. Cable FM muna nan tare da ku. Kun samu deep analysis na wannan election 2020. Sannan kuma racing nan Election ga daga Ghana ya yi very tough. Ya yi very tough. Tough in a sense, zamani annoba. Amma yanda wasu suke gan kama abin ya yi close, very close. Abin kuma ya zama landslide. Ya zama landslide. Akwai datan da ke tare da Kibla FM, wanda abin da yake nuna munan nan, election ya very interesting. Domin ana expect abin nan from one angle ko one side. Amma abin da muke ganin kuma yana da even more interesting. An muka zo muku da wannan datan nan muka fara faffasa shi, za ku gane. Kamar da muka yi muku, muka zo muku da wannan coverage na election 2020 cikin ƙasar mu United States of America tsakanin Donald Trump da kuma Joe Biden. Za mu shiga mu penetrate cikin Ghana nan, mu buɗe figures nan da kyau. Gan abin nan ga inda abin yake, kuma 9 days to go, anything can happen. Anything can happen. Amma da yawa mutane sun tun sun make up mind su wanda za su vote ma. Kadan da suka sauran nan su ne kingmakers nan. Suna nan, wasu na nan sun make mind su before mutuwan Rawlings. Wasu kuma na nan sun change mind su after mutuwan Rawlings. Inda abin ke je interesting kenan. Shi sa NDC da NPD, NDP biyun ga duka suna da interest to come together, domin inda za su affect juna ne, damage ya fito tsakaninsu ya fi abin da zai fito ta camp ɗin NPP. Bi ma'ana excluding those, you know, common areas in nan, plus wannan independence. To wannan lokacin na equation na zai balance, mu gan abubuwan da kyau, mu gan shi black and white. Kuma everything is set. Kibla FM, ga wata baiwan Allah, wai ta kira, wai sunanta Ajiya Fatima. Wai ta kira daga Ghana, Nima. Wai ta kira ba dauka. Ta baiwan Allah, unfortunate, wani lokaci kiran da kika kira wani kuma na so ya kira at the same time. To ya zo shi haka nan, sai mai shi ya gama, sannan za mu doko wani kira daban. Ke sa akwai opportunity mun extend for 5 more minutes. Ki kira abin da kike son ki fadan nan, ki zo ki faɗi. In terms of election da ake run shi daga Ghana, very easy election ne. Very easy. Me yasa na ce very easy? But wani abu ne da yake abinci ɗaya ne ake serving shi every 4 years. Abinci ɗaya ne. The only thing ne she in aka serve maka abincin nan a kara maka, ya yi kiran wannan cheese da ake dibiya kan abincin nan. A dibiya maka wannan cheese nan kan abincin nan this year. In 4 years kuma a cire wannan cheese nan a sa maka nama ciki. Amma abinci ɗaya ne. Election Ghana duka-duka kenan, da wasu wurare da dama cikin Africa, including Nigeria. Abinci ɗaya ne. A cire maka cheese nan wannan election year, a sa maka nama. The following election year, a cire maka naman nan, a sa maka kifi. Amma abinci ɗaya ne. Muka zo wurin duka muka shiga, abin ya fito karara. Mun kulle phone lines mu nan officially. Messages ya yawa, amma akwai wasu messages da yake ba mu karanta ba, domin akwai tambayoyin da ya kamata yi ma wannan wanda suka turo wannan sako nan. Domin a fahimci maganarsu, akwai tambayoyi. Ga cikinsu ɗaya, Aziz ya ce, Aziz wai yana sauraron mu, shi kuma daga Ghana, shi kuma daga Nima. To, in ji Aziz ya ce, Wai Nana Akufo-Addo, 4 more years, no doubt. And Nana Konadu will get a position. Wai 4 more years Nana Akufo-Addo ya ci, kuma ya doki Nana Konadu ya ba ta aiki. To, could it be kuma kaman irin wannan proposal ya kamata NDC su yi mata, sannan ta consider ta withdraw? Domin politically tana da wani su expectations. Ta fada severally, ta ce yana cikin abin da ya sa ta kafa nata kungiya separately. Wai na cikin wannan abin da ya sa. To, in dai haka nan ne, then akwai need NDC su yi kokari su me su wato su samu mata wani acceptable proposal da za ta karbi domin ta consider wannan. Amma in dai babu wannan, then ta proceed with wannan takaran. Kuma ta proceed kuma, aftermath da shi zai wurin magana zai tashi. Domin inda abin ya faru ya zo nuna kaman John Mahama ya lose election nan ba wani margin da yake ya kusa abin da yake Nana Konadu Agyeman Rawlings ta ci. In margin ya reflect aka nan, then Nana Konadu Agyeman Rawlings ta samu big blame, kuma NDC kuma sun samu big blame kamar ba su yi enough to bring Nana Konadu da NDP to the table ba. An samu finger pointing. Amma Akufo-Addo, in aka yi faru, ya ci re-election nan easily. Amma haka bai faru ba, then akwai magana. Eh, akwai magana. Shi yasa possibilities ne suna da yawa. Kibla FM mu highlight kaɗan, amma akwai so much more. Kamar da na ga muku, wannan shimfida ne wannan episode on Kibla FM na shiri mai suna Political Review, Election 2020 daga Ghana. 9 days to go, 9 days to go. Wannan 9 days in nan, tension ya very high, amma muna rokan mutane su play abin nan by the rule, su yi shi in a safe way. In kana so wani candidate, ka supporting shi in a very respectable way. Kaka yi shi with any violence, domin at the end of the day, candidates bin duka wai suna son su build Ghana. Abin da sai suka ce suna son su yi kenan. Isa duk wanda candidate da za ka tanye shi koko zai ce maka ka je ka bata kasan, dan wannan candidate nan bai da niyya gyara kasan nan in the first place. Domin inda yana da niyya ya gyara kasan, bai maka irin wannan shawara cewa ka je ka cause abin da yake ya zama ma kasan nan problem. E, bai maka wannan shawara. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, akwai shirye-shirye mu kan site nan, ko kuma nambobin mu da ake daukawa a yi kira in aka ba da dama. Ba kowane shiri ake bude phone lines a ba da daman kira ba, amma in an ba da dama a yi kira, kana da dama ka kuma ka kira ka fada wani magana ɗaya ko biyu. Sannan kuma YouTube channel na Kibla FM, ku yi subscribe wannan YouTube channel nan. Kuka subscribe kuma ku danna notification wurin nan, kuma in aka soma a shirye-shirye, aka push transmission, ya ba ku alert, update, kusan kamar muna live on Kibla FM. Until our next presentation, suna na Fuad Umar, ina ma dukanku a wato fata alheri kuma sallama, ina ce muku peace.